Kafafen sadarwa na zamani sun taimaka wajen haɗa kan matasa. Idan ka duba wannan taron, za ka ga kowane ɓangare na matasa akwai su. Akwai shugabanni, akwai iyayen ƙasa, akwai malamai, akwai jami'an tsaro da sauransu. Saboda haka Sheikh da ya yi bayani a baya ya yi bayani amfani na kafafen sadarwa na zamani. To ni a matsayina na jami'in tsaro, kuma jami'in ba na wani tsaron ba sai na 'yan sanda, zan yi jawabi a taƙaice akan abin da ya shafi matasa na amfani da kafafen sadarwa na zamani. Idan kuka duba gaba ɗaya da media take a yanzu, za ku ga cewa media ta zama wani iri. Matasa da yawa sukan yi amfani da social media wajen ci gaba, ɓangaren ilimi ne, ɓangaren kasuwanci da wani abu makamantan haka. Sai dai kuma wasu sukan yi amfani da waɗannan kafafe wato domin yin aikata laifuka, musamman cin mutuncin mutane, cin zarafin mutane, damfarar mutane, hada-hada na miyagun ƙwayoyi ta kafafen sadarwa, ko kuma yaɗa bayanai da rahotanni wanda ba gaskiya ba. To a matsayinku na matasa, shawarar da za mu baku shine duk wanda zai amfani da waɗannan kafafe, a guji duk wani abu da zai kasance idan ka yi shi, maimakon ka ga alkhairi sai dai kana tsintar kanka a wajen jami'an tsaro, musamman cin mutunci ko cin zarafin mutane. Mun san cewa yanzu yadda abubuwa suka yi zafi, musamman harkoki na siyasa da mu'amala da yau da kullum. To ya kamata duk abin da za ka yi ka tsaya ka kiyaye. Duk abin da in ka san kai cewa za ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani ko ka ci zarafin wani, to shawara shine kar ka yi. Domin fa wani nan da kake wani aka yi ƙararka ba zai yi maka komai ba a wurin jami'an tsaro. Saboda haka wannan kenan a taƙaice. Sannan kuma mu dai jami'an 'yan sanda ne, dama an ce ɗan sanda abokin kowa. Abin da ya shafi aikin tsaro, ya kamata ku gane cewa ba iya abu ne na jami'an tsaro ba, ba abu ne na jami'an 'yan sanda su kaɗai ba, abu ne da ya shafi al'umma ko gaba ɗaya. Ya kamata a matsayin ku na matasa, ko in ce al'umma da suke amfani da kafafen sadarwa, ku kare mutuncinku don ganin cewa kun yi amfani da wannan kafafe ta hanyoyi masu kyau, ba ta hanyoyin da za a zo ana cewa ka yi laifi ba. Sannan kuma duk inda aka ga wani abu da ya shafi tsaro, kada a yi shiru. Duk wanda yake jihar Kano da Najeriya ya ga abubuwan da suka faru daga jiya zuwa yau a cikin garin Kano, irin kisan gilla da aka yi a wani gida a nan kusa da mu nan wurin Ciranci, wanda a ƙarshe za a ga da ranar Allah aka shiga gida aka kashe mace da 'ya'yanta, wanda da a ce al'umma suna kula, zai wahala wani baƙo ko wasu baƙi su yi motsi a ce ba a ga motsin su ba, bare a ce ga har su yi abubuwan da za su aikata su gudu. Wanda ba don taimako na Ubangiji ba, addu'o'i da al'umma suke ba, ba za a kai ga nasara ba. To a ƙarshe muna fata alkhairi, kuma muna godiya ga wannan ƙungiya da aka gayyace mu a wannan guri. Jama'a, salamu alaikum.